Sunana Abdulkarim yake Kura Communication. Ai wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan gaskiya ba mu ji daɗin wannan ƙara kuɗin wannan tsakani da Allah. Muna cikin wani yanayi kuma sannan a zo a ƙara jefa mu cikin wata masifa. Dan wannan ba ƙaramin masifa ba ce wannan. Saboda yanzu ka ga yanzu daga ɗan ƙara kuɗin wannan, komai kayan abinci da menene duk sun ƙara kuɗi yanzu haka. Haka yanzu talaka ina zai sa kanshi saboda Allah da Annabi? A kira da gwamnati da ta duba ma talaka dan Allah da Annabi, magana ƙara kuɗin wannan a sassauta ma mutane.
Sunana Babangida Aliyu Mai Doki Biyu, wanda aka fi sani da Babangida Jogos. Wannan ƙarin farashin mai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai yanzu wannan maganan ƙarin. Zai to gwamnati ya kamata ta mai da hankali, ta dawo da hankalinta. Yaushe aka gama yin zanga-zanga akan a rage kuɗin farashin mai? Ko wata ɗaya ba a yi ba. Yanzu kuma ga wani sabon ƙari ya zo, ga ƙarin ma gashi ma babu mama. Ni kira na daga gwamnati, tsakani da Allah gwamnati ya kamata ta mai da hankalinta, saboda talakawa fa suna yin haƙuri. Kan haƙurin talakawa ya ƙare, zai zama mata wani abun da zai zama mata da na sani.
Tsakani da Allah ban ji daɗi ba, kuma gaskiyar magana ba sa tausaya al'umma. To tsakani da Allah, a haka ma halin da ake ciki, mutane wallahi da ƙyar suke sha. Mutane na cikin jarabawa, amma kuma an kuma ɗauko wata wahala an ƙara ɗora mutane. Tsakani da Allah ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su tausaya al'umma, su tana fa wannan jagoranci da aka ba su, gobe kiyama Allah zai tambaye su. Mutane na cikin wani yanayi, a taimaki al'umma. Gaskiyar magana mutane na cikin wani yanayi.
Sunana Alhaji Saminu Mai Fafale. A sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don wannan ƙarin man da aka yi ba wai abu ne na alkhairi ba. Saboda halin da mutane suke ciki a dama da aka ƙara ma mutane, har yanzu ba su warke ba, wani ciwo aka ƙara musu yanzu. Don wannan ƙarin man da aka yi ba adalci ba ne. Gwamnati ya kamata ta duba wa mutane, ta san halin da mutane suke ciki.